Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin na Miyosmiti wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, kuma na comment, sannan kuma na share. Miyosmiti kashi na biyu. A hankali Ahmad ya zauna gefen shi, biyayya ya kira shi cikin sanyin muryarsa, tashi. Ya kira shi cikin sanyin muryarsa, "Tashi mu tafi." Ko ido ya zuba wa fuskarsa, hannu ya sa ya shafa fuskar ya ce, "Yaya, me yasa zaka sa hannuna ya mari fuskarka? Ka san kimar fuskarka gare ni, kuma ka sa na cutar da zuciyata. Ba na ƙaunar duk wani abin da zai taɓar mini gangar jikinka da lafiyarka. Wallahi na ji tsanarta a raina don ta sa ni na mari ɗan uwana da hannuna." Cikin sakin fuska Ahmad ya ajiyar zuciya ya shafa fuskar shi cikin murya mai nuna gaskiyar abin da yake faɗa ya ce, "Yaya, zafin mara a fata ta ya tsaya, bai shiga cikin zuciyata ba. Haka zalika ko me kamun duk zafin shi, ko me kai mini duk zafin shi ba zan ji ba, amma da marin nan ya taɓa fuska Aisha na, da zuciyata za ta soku da dafi." Ya ɗaura hannun shi kan kafaɗarsa ya ci gaba da cewa, "Yaya, komai nake so a duniya kana taya ni son shi abin, kana taya ni son abin. Ya aka yi ka kasa taya ni son Aisha na? Me yasa zukatanmu suka samu saɓani kan Aisha? Ni duk zukar numfashin da zan yi a duniya da nauyin ƙaunar Aisha nake jan shi, yayin da kai kuma da tsanarta kake jan naka numfashin. Me ya sanya?" Ya tsira mai ido cikin yanayin tambaya, idonsa sun yi jajir. Shi bai sani ba maganganun shi ƙara sa mai tsanarta suke a cikin zafin nama. Da sauri ya nufi gun motar. Da ƙarfi ya fisgo ta waje ya watsa mata mari cikin jin raɗaɗi. Ta sa hannu ta dafe kuncinta, da gudu ta faɗa ƙirjin yaya Ahmad ta ce, "Ahmad Yusuf, dan Allah kai haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba." Amira kam tuni ta rakuɓe jikin glass. A hankali Ahmad ya ce, "Na gode biye yayana, mu tafi tunda kayi abin da ranka ke so." Ya ja ta suka shiga, a fusace ya figi motar. Bayan isar su Baba Bello da kaɗan su ma suka iso falon, cike yake maƙil da zuri'ar Baffa Yaya. Bayan gaishe-gaishen da suka yi, shi dai Yusuf su Baba Ahmad kawai ya gaisar. Ya koma can gefe ya zauna ya buɗe laptop ɗin shi ya ta ɗan danne dannen shi. Sadiq ya zo kusa da shi ya zauna, suna ɗan dubawa tare, don haƙiƙa yana ƙaunar yaron duk da ba wani magana da shi yake yi ba sosai. Abba ya kalli Ahmad da ke zaune kusa da shi ya ce, "Ahmad, me ya tsai da ku?" Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Abba, kawai dai mun tafi a hankali ne." Ya jinjina kai ya ce, "To, kun kyauta." Baffa Yaya ya ɗan kalli Yusuf da ya murtuke fuska ce, "Kai Dudabe, har yanzu baka koma ba ne?" Ya ɗago ya zuba mai harara don ba abin da ya tsana kamar kiransa da Dudabe da Baffa ya yake yi. Ya ci gaba da cewa, "Ahmad, shi har yanzu hutun nasu bai ƙare ba ne?" "Eh, da sauran lokaci dai," ya bashi amsa. Adam ya ce, "Wai kai meye naka da komawarsa ne? Ko a kanka yake zaune ne?" Baba Bello ya ce, "Adam, haka naka dama kai in ka zo dai to sai kai ta tsokana mana su." In na yi ina yi ta miƙe tana, "Na san Yusuf da tea, bari na kawo maka." Ta ɗauko flask ɗin da cup ɗin ta dire mai a gaban shi ta ce, "Ga shayinka, don na san ka kana nan kamar Balarabe." Ya ɗan kalle ta ya motsa bakin shi a hankali ya ce, "Sai an jima zan sha." Ko Sadiq da ke gefen shi ba don yana kallon bakin shi ba da ba zai san me ya ce ba. Inna ta ɗan taɓa baki ta ce, "Yaya, ai dai ai in dai Yusuf ne ya iya gwasala mutum." Baffa yaya ya ce, "Dudabe," har baki uku bai amsa ba, bai kalle shi ba. Ya ɗan yi dariya ya ce, "Allah sarki Dudabe, mu muna son ka kamar mu mutu, kai kuma kana ƙin mu kamar ka mutu." Duk suka ɗan yi dariya. Adam ko dariya yake har da buga hannu ya ce, "Madalla yayana." To Baffa yaya, mu da ba kwa son kuma ko za ku kai mu bola ne?" Haka dai suka yi ta hira da nishaɗi, hirar zumuncin su. Gaba ɗayansu suna ciki a falon cikin shirin komawa, sun yi tsit.
Baffa Yaya zai musu nasiha da addu'a kamar yadda yake musu koyaushe in sun zo komawa. Idan da wani mai buƙata ko uzuri ko umarni, to duk a lokacin yake bawa 'ya'yan shi damar su. Shiru suka cikin mai da hankali kan shi Sadiq ne ya yi sallama tare da shigowa. Da sauri Aisha ta juyo gunshi cikin harara ta ce, "Allah sarki Sadiq, ka kawo min kayana ko baka ɗinka ba? Ni gaskiya na gaji." Amira ta ce, "Gaskiya kam, kaya kusan shekara baka ɗinka su ba." Usman da ke gefen shi ya kalle shi a yatsine ce, "Gaskiya dai Sadiq ka shiga tara, tunda sam baka da cika alkawari, duk halayen teloli kai ka haɗa, ga shegen son kuɗi, kai ne ɗinkin 'yan mata, kai ne ɗinkin samari, har na tsofaffi baka bari ba." Ina yi ta amsa zancen da cewa, "Ai Sadiq kam sai a hankali wallahi, ni ma tun bayan sallan bara na bashi fatari na ya ɗinka mana aljihu a jikinsa, na samu gun ajiye 'yan canji da wayata, amma har yau bai bani ba." Rabi'u ne ya ja tsaki sai da duk suka juyo gun shi ya ce, "Kaji fa, kaji shirmanta, ko ana magana kaya masu rai, ke kuma kina mana magana bujanki." Duk suka yi dariya. Adamu ce, "Tab, ina yi kawai ya batar miki da fatari." Tab ta ce, "Ai kau sai ya biya ni." Shi dai Sadiq sai dariya yake. Abdul ya kalle shi ya ce, "Ai ba dariya kake ba, biyan fatari za kai." Ya ɗan gyaɗa a kan shi ya ajiye wata katuwar leda ya ce, "To ku dai ga naku, don wallahi dama na san su Aisha anti masifa, jiya ko bacci ban yi ba sai da na gama haɗa muku." Ya kalli su Usman ya ce, "Ya Usman kuma ga naku." Abba ya ɗan yi gyaran murya ya ce, "To ku saurara ai mana addu'a." Baffa Yaya ya rinka musu nasiha da sanya musu albarka, daga ƙarshe ya musu addu'a. Duk suka fito suka shiga mota. A hankali Yusuf ya fito Sadiq da hannun shi, da sauri ya iso gunshi cikin kulawa ce, "Kai Sadiq, anya kuwa kana mai da hankali kan karatunka?" Cikin girmamawa ya ce, "Sosai ma Hamma Yusuf, na ma kusa haɗa University Zaria." Ya ce, "Ka dai kula, don na ga gaba ɗaya so kake ka zama mai ɗabi'ar mata, shi yasa ban so ka da ɗinkin nan ba, don mafi akasarin telolin mata da masu ɗaukan hoto ɗabi'ar mata suke ɗauka." Haka dai ɗan mai nasiha suka tafi suna kewar juna. Yau kusan satin su 3 kenan da zuwa Mambila, amma Yusuf bai kuma zuwa ba, kuma duk weekend sai sun je. Yau Juma'a, bayan sun yi sallar la'asar, duk suna hallare a babban falon su suna hira. Baba Bello ya ɗan gyara murya ya ce, "To Yusuf, kun san gobe Saturday ko? Don haka duk ku shirya da wuri, don tafiyar sassafe nake son mu yi." Ya ɗan tura hularsa a ƙeya kaɗan ya ce, "Baba, ni fa ina da taya goben." Ummi ta ɗan kalle shi cikin jin haushi ta ce, "Wai kai kam wane irin mutum ne kai? San baka son shiga 'yan uwanka, kowa mararin zuwa yake amma ban da kai. Su kullum ba su da magana sai taku, amma a fili kake nuna baka damu da su ba. Duk baƙin hali ne hakan da mugun miskilanci, wallahi baka ji daɗin rayuwarka ba." Ta ƙarishe magana cikin faɗa. Nene ta ɗan kalle shi ta ce, "Ina zaka je ne Yusuf?" Ya ɗan yamutsa fuska ya ce, "Yola za mu je, don tun da na zo ba mu je ba. Gashi har kicin har cikin har shirin komawa ta ya fara matsuwa, ko gwaggo jiya ma sai da ta kira ni tana ta faɗa ba mu je ba." Adam ya kalle shi da kyau ce, "Wai kai ban gane ba fa, kana ta za ku je ba, ba ku je ba, kai da suwa kenan za ku?" Ya ɗan harare shi ta wutsiya ido ce, "To da suwa nake zuwa? A to ni kan ba za ni ba, ban sani ba, wataƙila Ahmad zai je." Ya kalle shi a yatsine ya ce, "Wallahi sai ka je, dole ka je, mutum bai son jihar sa ta haihuwa ko kaɗan." Ahmad ya ɗan yi murmushi ya ce, "To Abba, mu dai gobe Yola za mu." Abba da su ne suka ce, "To Allah ya kai mu lafiya." Haka kuwa aka yi. Adam ba don ya so ba suka tafi Adamawa. Bayan sallah azahar kada suka isa. A hankali Ahmad ya fakin a harabar gidan. Haidar da Maryam da ke ƙoƙarin fitowa da sauri suka ƙara sagun su cikin jin daɗin ganin su. Haidar ya karɓi briefcase ɗin Yusuf da miƙa mar hannu suka gaisa. Maryam ko da sauri ta faɗa jikin Adam tana, "Welcome ya Adam, sai yau kuka zo?" Ya ɗan sumbaci goshinta ya ce, "Ya zafin garinku?" Ta yi dariya dai Daidai lokacin da ta faɗa jikin Ahmad, ta ɗan ɗago kanta ta kalle shi ta ce, "Ka ji fa ya Ahmad, wai garinmu." Wato shi kan ban da shi. Murmushi kawai ya iya yi yana ɗan ture ta daga jikin shi, don wani mugun abu ya ji yana yawo a jikin shi, abinda bai taɓa ji ba, don ya rungumi su Amira, ga kuma Yusuf da ke ta watsa musu harara. A hankali ta nufi jikin Yusuf tana, "Amma Yusuf, yaushe?" Da sauri ya katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu da murtuke fuska tamkar sojan da ke filin daga. A take ta sha jinin jikinta. Bayan sun gaggaisa, Gwaggo ta cika musu abinci a gabansu, suna ci suna ɗan hira. Ba laifi yau ya ɗan sake, amma dai bai ci abincin ba har Baba Umar ya dawo ja su falon shi suka ta hira. Yana musu ‘yar nasiha, ya kalle su da kyau cikin ƙaunar yaran nasu ya ce, "Ahmad, kun ci abinci kuwa?" "Alhamdulillah baba, mun ci mukan, amma yaya bai ci ba," ya faɗa yana nuna shi. "Okay," ya ce. Ya ƙwallawa Maryam kira ya ce ta kawo mishi abinci. Da kanshi ya zuba mishi ya bashi, yana, "Maza cinye, bana son ɗabi'ar nan ta zama da yunwa." Da ƙyar ya ɗan ci kaɗan, ya kalli Gwaggo ya ce, "Gwaggo, nono fa mai ɗan sanyi?" Tana dariya ta ɗauko mai mai sanyin gaske gaskiya, to nan ne ya ɗan ci. Haka suka yi ta hira. Kashe gari suka ɗan zaga dangin babansu Adam. Da azahar suka kama hanya sai Jalingo. Aisha kam tun da ta san yana nan yana ɗan zaman falo ta daina fita. Da zaran ta san yana gun ba ta fita, duk da ba wai maganar sa take ji ba, kamshin turaren sa ke faɗa mata yana falon. Dan gudun bala'in shi da duka. Yau tun da safe suke ɗan girke-girken dan yau babban soja zai duro daga Abuja. Ya Abubakar kenan, sosai take farin cikin zuwansa don yana gwada mata ƙauna ta haƙiƙa. Ƙarfe 2 daidai dira a babban falon su, tana tsaye gefen dining area tana ta shirya mai abinci. Sam bata lura tare suka shigo, da ƙarfi ta sa ɗan ƙara ta faɗa jikinsa. Ya ko tallabo ta yana ɗan juyawa da ita a tsakiyar falon, sai dariya take sosai tana, "Miss you, ya Abubakar." Juyi yake da ita sosai tana maƙale a jikin shi. Ahmad da ke gefen su farin ciki yake sosai a ransa ganin Aishansa na cikin happy. A duniya duk abin da zai sa ta farin ciki, to shi ma zai sa shi farin ciki. A hankali ya dire ta kan kujera haɗi da manna mata kiss a goshi. Nene ta kalle su cikin ƙauna ta murmusa ta ce, "Kai Abubakar, kamar dama ita kaɗai kawai kewarta kake kewarta." Da sauri cikin dariya ya duka gaban Baba Bello ya gaida shi da abban su Ummi. Farin ciki take sosai, tana jin daɗin yadda Abubakar ke mu'amala da ƙannen shi tamkar abokan wasan shi. Zafi sosai take ji a ranta in ta ga yadda Yusuf ke hantarar su da duƙufar su, sam baya zama da su yayi hira, sam abin bai mata daɗi a matsayinsa na shine babba. Hira suke sosai tana maƙale jikin yan Abubakar, ga ya Ahmad a gefen su. Ne ta kalli Amir ta ce, "To kun yi ta mai hidima, yanzu kuma kun zo kuna ta surutu ba ku kawo mai abinci ba." Da sauri ta miƙe game da ɗauko abincin. Yusuf da ke gefen su mamaki yake yi sosai a ransa, ko me su Ahmad ke ji a maƙale ma yara ƙanana, ba sa ko jin kunyar su da gudun kar su raina su. Abin haushi yake bashi sosai, sake kallon yadda Abubakar yake ta lallaɓa yarinyar har abin kyama ma yake bashi. Ga uban surutu da suke zubawa kamar parrot, ko bakin su bai gajiya da cakwaikwaiwa. Cikin kosawa da surutun nasu ya miƙe zai tafi. A lokacin kuma Abubakar ya ɗan ture Aisha a jikinsa ya ce, "Auta, baki kawo min kurwa ba fa." Ta miƙe kenan suka yi ido biyu da dodon nata. Cikin razana da tsantsan tsoronsa jikinta haɓari yake yi, bata san sadda ta furta "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Ya kalle ta da kyau yana ƙoƙarin gano me take nufi, shine azzalumin ko kaka? Ai bata bari ya ida tunaninsa ba ta juya da gudu ta yi ɗakin su. Haka ne ya tabbatar mai da shi ɗin take. Ƙofa ya girgiza kan shi gami da cije lips ɗin shi ya fita. Su kuma suka ci gaba da hirarsu. Ahmad dai ya gano abin da Yusuf ke nufi, a ransa yake mamaki, wai a ce mutane uwa ɗaya uba ɗaya amma ba sa taɓa haɗuwa gu ɗaya kamar wuta da auduga. A hankali take tafiya har ta iso ƙofar gidansu daidai bakin gate. In ta ga nan ta ga wasu maza su biyu za su kai sa'an yaya Ahmad kanta a ƙasa. Tana tafiya cikin gajiya tana kai gidan kaka sai shegen nisa.
In baka je ba. Tete Mita ta zo daidai gunsu da sauri. Ɗayan ya ce, "Yauwa ƙanwata yaki." Ta ɗan kalle shi a nitse ta iso ta gaida su, suka amsa da fara'ar su. Ɗayan ya ce, "Aha ƙanwata, in kin shiga ki ce ma yayanki Yusuf ya fito mu tafi." Ta ɗan kalle su a yatsine ta ce, "Ni bani da wani yaya wai mai wannan sunan. Ehe, ban san shi ba." Ta ƙarishe magana tana ƙoƙarin tafiya. Da sauri suka kalli juna har suna haɗa baki wajen cewa, Ina ke yar gidan nan ne?" Eh, ta ba su amsa. Da mamaki suka ce, "Kuma ki ce baki san Yusuf ba?" Ta ɗan juya ido ta ce, "Eh, ni yayuna ba Yusuf sai ya Ahmad da ya Adam, kuma ba sa nan." Ta juya da nufin tafiya. A firgice ta zaro ido da dan ganin shi a bayanta. Juyawa ta da sauri za ta koma inda ta fito, cak ta tsaya saboda tsawar da ya watsa mata. "Maza ki zo ki wuce gida, yarinya, sai shegen yawon tsiya. Zan kama ki ne." Ya kaɗa kai suka shiga mota, ita ko ta cikin gida. Bayan sallar isha'i Ahmad ya shigo gidan. A lokacin tare suka shigo da Abba. Ya ajiye mai jakarsa ya fito. A falo suka haɗu da Aisha, su Ummi na zazzaune. Ya ɗan kalle ta cikin salon tsantsar ƙauna, ya ɗan shafa cikin shi ya ce, "Aisha, yunwa nake ji, a kawo mini abinci don Allah." To, ta ce cikin zumuɗi. Ta ce, "Ya Ahmad, me zan dafa maka?" Hankali hankali cikin murmushi ya ce mace mata mata yassara. Ummi ta ɗan yi dariya ta ce, "In ban da abinka Ahmad, gani gane ne duk baka tambaye mu abinci ba sai ita zaka tambaya?" Ya ɗan so sakiya ya ce, "Ummi, ai gara tun wuri ta koyi kula da ni, dan na san Abba na kam ya bani ita, sai dai ban san me baba kuma zai ce ba." Dan ya ɗan kalli Nene ce, "Nene, ina son Aisha, ina son ta a raina, bana iya ɓoye son ta a zuciyata da zahiri na." Cikin wani yanayi Nene ta kauda kanta daga kallon ɗan nata. Abin ƙaunarta tana jin Ahmad tamkar bugun zuciyarta ne. Ya matso gabanta ya rusuna ya ce, "Nene, ba na son yadda kike mini in ne miki magana aure na da Aisha." A hankali ta ɗaura hannunta a tsakiyar kanshi ta ce, "Allah ya maka albarka kai da sauran 'yan uwanka gabaki ɗaya." "Amin," ya ce cikin jin daɗi, ya juya ya fita fat ɗinsu. A harabar gidan ya samu Adam da Amira suna hira cikin nishaɗi. Salam kawai ya yi musu ya wuce cikin falon. Ya tadda Yusuf zaune kan kujera. Ya miƙe kafafunsa kan center table, ya ɗaura laptop ɗin shi kan kafafun yana ɗaukar lecture ta online. Jallabiya ce a jikin shi, ya gyara gashin kanshi gwanin sha'awa, sai kamshi yake kamar fure. Cikin ƙaunar juna suka gaisa da Ahmad. Ya ɗan kalle shi ya ce, "Yaya, ina ka tsaya haka sai yanzu?" "Tare muke da Abba," ya faɗa yana cire kayan jikin shi. Ya ci gaba da cewa, "Bari na je na ɗan watsa ruwa." Ya tafi bathroom ɗin shi, kai tsaye toilet ya wuce. A hankali ta sallama gami da dire tiran abincin kan dining. Ta juyo cikin sanda ta tsaya setin kanshi. Duk a tunaninta Ahmad ne, don komai nasu iri ɗaya ne, hatta gyaran gashin su. San bata gane shi ne a gun ba. A hankali ta sunkuyo kan shi, ta sa bakinta a daidai kunnen shi, ta ɗan hura iska, ta ɗan tura yatsanta cikin lallausan gashin kanshi mai ƙamshin gaske. Cikin raɗa ta ce, "I love you, Ahmad." Tana mai ci gaba da wasa da gashin shi. Cikin daƙiƙa ɗaya ya gano ita ce. Ya san ba mai haukan nan sai ita. A take ya ji wani malolan baƙin ciki da takaici, duk ilayarin tsigar jikin shi sai da ta tashi gaba ɗaya. Ya harzuƙo cikin fushi da zafin nama. Ya juyo kamar walƙiya ta gan shi gabanta. Tun da ya juyo fuskarsa ta saki ƙara tana baya. Jikinta bari yake sosai gaba ɗaya. Gaba ɗaya ta fiddo idanunta waje. Ahmad da ke toilet da sauri ya ɗauro tawul ya fito cikin zafin nama yana, "Ai dama na sani za a rina sai ya sa ta kuka." Shi kuma Yusuf hannun shi har rawa yake, cikin ɗaga murya ce, "Zo nan, bakin ce baki da natsuwa ba, baki da natsuwa ba, dama ina da cikin ki yau sai na ɓaɓɓalla ki gutsul gutsul," ya faɗa yana gwada yanda zai ɓaɓɓalla ta. Ya ɗaga hannun shi zai yarfa mata marin shi mai bala'in zafin. Da sauri Ahmad ya shiga tsakanin su. Ya ce cikin salon kar ka dake ta, ya ce, "Wuce a kaina, ni na ce ta kawo mini abinci." Ya sa hannun shi ya ɗan ɓalle ta a jikin shi. Ya sa hannun shi ya ɗan ɓalle ta a jikin shi ya ce, "Tafi Aisha, sai da safe ko." Aiko a guje ta cikin gida. Amira kam dama tun da ta ji karanta ta cikin gida, ta yi cikin gida.
Cikin fushi sosai ya kalli Ahmad da Adam, "Wallahi kun ishe ni, kun ishe ni, abin yayi yawa, ko kunya ba kwa ji katti da ku, kun liƙe ma yara ƙanana salon ku ja mini reni. Kalli fa yaya da girman ka, ka wani ɗauro tawul a ƙugu, ƙirjinka duk yana waje, yanzu da ɗaurin ya kwance a shikenan fa ka kaɗe a gaban ƙanwar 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 bayanka dan ta soka ko ta raina ka." Adam ya dariya sosai ce, "To me a ciki? Ba shikenan ba, ta san jami'an abin za ta aura ba." Shi dai Ahmad shiru ya sosai, Yusuf ya kuma ke faɗa yayin da Adam ke ƙara tunzura shi a kufle ya ce, "Wallahi ku daina kira mini sunan, in ba ku san kunya ba, ni ina jin kunya. Bari girma ya faɗi, yaya yaya a ce yayin banza ne." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.